Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka karanta aya inda Allah Maɗaukakin Sarki yake horon Bani Isra'il da su tsayar da sallah, su bayar da zakka, sa'an nan su riƙa yin sallar tasu a cikin jam'i, wanda mun yi bayani mai tsawo game da wannan ayar. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu tashi ne aya ta gaba inda Allah Maɗaukakin Sarki yake tambayar Banu Isra'il tambaya ta musantawa da kuma ban mamaki. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a ta'amuruna nasa bilbirri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake tambaya tambaya ta musantawa ga Banu Isra'il, waɗanda kamar yadda na taɓa bayani a nan, suna da wasu miyagun halaye, suna da wasu miyagun ɗabi'u waɗanda babu wani mahaluki da ya haɗe su in ba Banu Isra'ila ba. Mutane ne masu tsananin ƙoƙarin faɗa da gaskiya, mutane ne masu ƙoƙarin danniya da mirɗiya a cikin rayuwarsu. To a wannan surar ta Baƙara sai Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa ɗaukar ɗabi'u da halayen Banu Isra'il yana kiransu zuwa ga waɗannan abubuwan, yana horonsu da su daina waɗannan miyagun ɗabi'un nasu. Don shi ne wasu malamai ke ganin duk wanda ke son ya san Banu Isra'il sani na ƙinƙarawa, cikakken sani wanda babu buƙatar wani sani ban da shi, to ya riƙa dubin darasin da ke cikin Suratul Baqara, domin ko kusan rabin Suratul Baqara ya ƙare ne akan Banu Isra'il, irin al'amuran da suke aikatawa a cikin rayuwarsu, wanda idan ka ɗauki ayoyin na Baƙara ɗai bayan ɗai, kana bibiyar su a hankali a hankali, kana kuma kwatanta su da yanayin da kake rayuwa a yau, to za ka tarar da cewa suran ta taƙaita ɗabi'u da kuma miyagun halaye na Banu Isra'il zuwa bakwai, waɗanda duk lokacin da ka san su to yana da wahala su iya samun nasara a kanka. Wanda mun yi karatu a ainihin baya game da babbar al'adarsu ko babbar ɗabi'arsu wadda suka yi fice da ita, wadda ita ce ta farko a cikin miyagun ɗabi'unsu. Wannan ɗabi'ar kuma ita ce munafuci. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki bai halicci wata halitta ya aje ta a doron ƙasa wadda ke da munafuci irin na Banu Isra'ila ba. Domin ko duka fitintunun da muke gani akan addininmu da cikin rayuwarmu ma gabaki ɗaya, wallahi babu waɗanda suke haddasa waɗannan fitintunun face Banu Isra'il. Za su je gurinka su ce maka ga ɗan uwanka can fa musulmi, yana can ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ya aikata kaza. Anya ko za ka iya shiru ka ƙyale shi ya ci gaba da haka? Sai ka ce lalle kan bai kamata ba. To kai me kake gani shawara? Sai ce to abin da a shawara kawai, zan baka wani makami kuma zan faɗa maka inda wane ke zuwa, ka same shi wuri kaza lokaci kaza, yana yawaita zuwa gurin, ka sa bindiga ka halbe shi, ko kuma ka sa yuƙa ka yanka shi, ko ka sa adda ka datse shi, ko wani abu makamancin wannan. Sai su zagaya ta ƙarƙashin fage, ta bayan fage, su koma su cimma wancan.
Su ce wani an baka san matsayinka cikin al'umma ba, wallahi al'umma na baka girma matuƙa. Don shi ne ma nake ta tunanin cewa idan ka zauna a haka baka ɗauki mataki ba, to mahasadanka fa za su ga ƙarshenka. Sai ka ce yanzu iri na ana cewa in yi mahasada ni da awwa. Sai su ce ai ka san yadda mutum yake, kai lokacin da kake ganin rayuwarka ba komai ba, wani yana can ka tsone mishi ido. Don haka ka ɗauki mataki wanda ya kamata ko kuma a halaka ka. Domin na ma zo maka da wani labari da ɗime-ɗimin shi, ka saurare ni, lalle ƙungiya kaza suna can sun shirya, an tura ne ya tsaya guri kaza domin ya kashe ka. Kaga daga nan sai faɗa ya tashi ko? Wanda za a kashe mutane da yawa, za a tayar da hankalin al'umma da yawa, za a ƙona dukiyoyin mutane da yawa, alhalin kasancewar Banu Isra'il Yahudu su suka haddasa wannan faɗan. Wallahi haka suke ta wasa da hankulan mutane a doron ƙasa. Haka suke ta wasa da hankulan mutane a doron ƙasa. Babu wani zamani da zai shuɗe face suna cikin mafi girman munafukan da ke rayuwa a cikin zamanin. Bugu da ƙari akwai ɗabi'a ta son duniya, wadda wannan surar ta Baƙara babu shakka ta karantar da mu haka. Mutane ne waɗanda ba su haɗa komai da jin daɗin duniya ba, ta yadda ‘yan uwanmu musulmi masu kwaikwayonsu, idan muka duba za mu tarar da cewa su ma wannan al'adar da ɗabi'ar ta son duniya ta Yahudu ta yi naso ga rayuwarsu, ta yadda za mu tarar da cewa dukkanin wani mutum wanda bai baiwa addinin musulunci muhimmanci ba, za ku ga yafi kowa son duniya da kuma tsoron mutuwa. Mutum zai iya ɗaukar makami ya kashe ɗan uwan shi domin ya samu wani abu na jin daɗin duniya, la haula wala quwwata illa billah. Sai ku duba mutum nawa ne ake kashewa yau saboda wasu tsafe-tsafe da makamantansu don cimma wani guri na duniya. Wani ɗan kasuwa ne lallai idan bai kawo wani ɓangare na jikin mutum ba, to kasuwancin shi ba zai yi riba ba. Sai ya ɗiba ya bayar, a je a kashe mutum, a ɗebi wani ɓangare na jikin shi domin ya samu abin da yake buƙata na kasuwanci. Wanda wannan yana cikin ɗabi'o'i na Yahudu da suka yi naso a cikinmu. Domin ko Yahudu suna da manufofi babu shakka, suna so su kafa babbar gwamnati ta duniya. To amma wannan gwamnatin ta duniya ba ta kafuwa sai an zubar da jinainai. To matsawar dai za su cimma gurinsu na duniya, to ko mutum miliyan nawa ake kashewa hankalinsu ba zai tashi ba. Don shi ne uwa musulmi za mu tarar da cewa a yau kashin mutane ya koma ɗaya daga cikin al'amura mafi sauƙi a doron ƙasa. Babu ranar da za ka wayuwar gari ba tare da labari ya zo maka da cewa a gari kaza an kashe mutum kaza ba. To wallahi al'ada ce ta Yahudu. Idan kana da buƙatar mulki ko kana da buƙatar kasuwanci ko kana da buƙatar ilimi ko ɗaukaka, to ka je ka kashe duk wanda za ka kashewa idan dai za ka samu biyan buƙatarka. Wanda wallahi wannan ko alama ba ɗabi'ar musulmi ba ce, ba ɗabi'a ce ta gari ba. Musulmi na jiya an san su da taka tsantsan, an san su da ba duniya baya, ba su ɗauki duniya bakin komai ba. To amma mu a yau al'amari ya kasance akasi, babu abin da ke da girma gare mu tamkar duniya. Yau da ƙofar wannan masallacin za a rufe ta, a ce duk wanda ke cikin masallacin za a ba shi ₦100,000. Wallahi gobe idan ka zo za ka ga in baka taɓa ganin mutum zaune bisa mutum ba, to za ka gan shi a cikin masallacin. Amma da za a ce duk wanda ya shigo masallacin nan za a ba shi lada 100, za ka ga mutane suna ta yi baya ko? Ko kuma a kasa masallacin biyu, Ba mamaki akwai wani masallaci nan kusa wanda ya je can ya zauna zai samu lada 100,000, wanda kuma ya shigo wannan masallacin ya zauna shi kuma zai samu naira 50,000. Wane masallaci ne zai fi cika? To wannan yana daga cikin mummunar al'adar Yahudu wadda suka koya muna, ta fuskar da za mu wayi gari babu abin da muke girmamawa tamkar kuɗi. Waɗanda duk wanda ya riƙi kuɗi ya ce su kaɗai ne rayuwa, ya ba su dukkanin mahimmanci, ya manta da addinin shi, to babu shakka ya taɓe kuma ya halaka. Domin ku Yahudu sun san da cewa babu mutumin da ke iya buwayar su ya gagare su in ba wanda ya riko da addinin Allah ba. Don haka ko yaƙi za su kawo, ba su kawo ma al'umma yaƙi, sai sun ga cewa sun raba al'ummar da addini, babu taimakon Allah tare da al'ummar, sa'an nan ne suke farma al'ummar. Sai su yi ta kashin mutane, babu taimakon Allah tare da mutanen. Don me? Domin ko mutanen ba su bi hanyar da ta dace su samu taimakon Allah ba. Shi yasa suke ta samun nasara a ƙasashe daban-daban, wanda idan ka bi tarihin al'amarin, ƙasar da ake so a ci nasara kanta da nan zuwa shekaru 30, to tun yau ake fara dasa sharurruka waɗanda za a yi amfani da su domin a ci ƙasar, ta hanyar a riƙa raba mutanen ƙasar da addininsu. A wayi gari masallatai sun ƙaramta, ɗakunan shan giya sun yawaita, gidajen mata sun yawaita da sauran ɓarnoni da ake yi a doron ƙasa. Idan sun fahimci cewa lallai waɗannan mutanen sun saki addini, to sai su farma al'umma, su kashe na kashewa, su ɗaure na ɗaurewa, sa'an nan su cilasta ma na cilastawa ya ɗauki ɗabi'arsu da aƙidarsu da al'adarsu. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan muka himmantu da ciniki ina, iza tabaya'tum bil ina wa aqastum aznabal bakri wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada, sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kuka ɗauki ciniki ina, shine ciniki na riba, wani nau'i ne daga cikin nau'o'a na cinikin riba. Wa akhastum aznabal bakri, kuka bi uwa duniya. A lokacin mafi yawan Larabawa makiyaya ne, to za su bi bindin shanu, bi ma'ana za su kora shanu cikin daji su yi ta kiyo, ba su damu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba na wahayi. Rayuwarsu ta ƙare a cikin daji gurin kiyo kurum. To mun kun ga a yau sai mu ce fatauci ko? Baka Dubai, baka China, baka America, baka London, baka Germany, kana can wajen dasa kasuwanci, ka watsar da addinin Allah bayan bayanka. Waraditun bizar'i, kuka yarda da jin daɗi, babu abin da kuke so a duniya tamkar better life, ta yadda da ka motsa za ka ɗebi kuɗi ka aika can aje a yi kaza, can aje a yi kaza. Kai ke da manya-manyan shares na bankuna, kai ke da manya-manyan account ga sunan ko'ina. Haka ma duk inda aka ga wani gini mai kyau naka ne. To kuka rayu haka, wata raktumul jihada, kuka bar jihadi. Jihadi kuma ana yin shi da dukiya, ana yin shi da rayuwa ko? Aka zo aka ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana, Allah na nema a ranta mishi domin a ranar biya ya biya da sakamako wanda yake linkin baninkin. Sai kaga mutane suna ta saukar da kansu ƙasa. Wani za ka dubi fuskar shi, wallahi lokacin kamar an ba shi gadin wuta, haka fuskar shi za ta ɓaci. Don me? Wai don an ce ya taimaka ma addinin Allah. Bugu da ƙari, waɗanda aka ce su fito a je jihadin da su, Su ba da rayukansu ba su bayarwa. Jihadinsu fa ya ƙare wajen neman kuɗi kuru. To idan musulmi suka tsinci kansu ciki irin wannan yanayin, Allah Maɗaukakin sarki zai sallaɗa musu wani irin ƙasƙanci. Za su rayu a cikin ƙasƙanci. Wallahi zai kasance babu inda musulmi yake da daraja a duniya, kamar yadda muke gani a yau, inda duk musulmi ya taka ƙafa shi, idan airport ne za a yi sacin ɗin shi, idan zai shiga wani supermarket ne akwai na'urori za su yi sacin nashi, idan ya yi tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa yana sauka za a tura securities su bi shi inda ya kwan, inda ya yi ni, da inda dare ya mishi, ko ina biye ake da shi. Wallahi wannan ƙasƙancin da ya same mu saboda mun zaɓi duniya mun watsar da addinin Allah ne. Kuma Allah la yanzi'uhu bai cire wannan wulaƙancin hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Don haka Yahudawa ba za su gushe suna ta ƙara kwaɗaitar muna da duniya ba, suna ta ƙara jefa ƙauna da son duniya a cikin zukatanmu ba, har sai sun ga baya gare mu ga baki ɗaya, sun wayi gari cikin zamanin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa zamani zai zo wanda sunan Allah ma ba a kira a cikin zamanin, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Suratul Baqara ta karantar da mu irin yadda Yahudawa ke yaƙin musulunci. Tun gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ta fama da su. Domin ko a nan gaba kaɗan za mu karanta inda Allah Maɗaukakin sarki ke ambata irin al'amarin da ke faruwa tsakanin masu wa'azi da Yahudu. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wannan wulaƙancin da aka duka ma Yahudu ya samu asali ne, ya kasance ne saboda irin kafurcewar da suke ma Allah, suna kafurce ma ayoyin Allah da ake karanta musu dare da rana. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, haka ma suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Kun ga duk mutumin da ke iya kashe annabi, akwai malamin da ke buwayar shi ya kashe, ko kuma akwai wani dattijo na musulmi wanda ke buwayar shi ya kashe? Don haka haka za su yi ta yaƙar addinin Allah har duniya ta ƙare, cikin yaƙar addinin Allah suke. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, yana cikin al'adunsu garwaya gaskiya da ƙarya. Ba za su taɓa sakewa ka gane gaskiyar lamurra ba. A duk inda suka ɗuba gaskiya ɗaya, to sai sun ɗauko ƙarya 99 sun cakuɗa, sa'an nan sai su kasance 100 sai a baka. Wanda bai san abin da yake yi ba, wanda bai san abin da yake yi ba, sai ya kwashi 100 ɗin ga baki ɗaya ya ɗauke su a matsayin gaskiya, inda ƙwara ɗaya ne gaskiya kacal daga cikin 100 ɗin nan. Haka al'amarin Yahudu yake. Sai mu ɗauki littafin Bible ko? Daga bisa Old Testament har New Testament har Gospel of St. Barnabas, idan muka ɗauke su za mu tarar da cewa dukkaninsu an cakuɗa su da ƙarerai, ba a bar su yadda suke na ainihi ba. Wallahi Old Testament ba a taura ce wadda Annabi Musa ya zo da ita ba. An canja abubuwa da dama a ciki, wanda ni ba ni na faɗi ba, ƙungiyar coci ita ce ta faɗi. Akwai wata jarida da ake bugowa cikin church ake buguta, wadda ake kira Awake Magazine, wadda daga farko ta rubuto there are about 25,000 errors in the Bible, daga baya suka rubuto there are about 50,000 errors in the Bible. In ko akwai errors in the Bible, Allah shi ya saukar da errors ɗin? Kun ga ‘yan Adam suka sa wa'annan errors a cikin Bible ko? Wannan ya karantar da cewa ashe ko yaushe cikin ɗabi'unsu shine a cakuɗa gaskiya da ƙarya. To sai suka shayar da al'ummar musulmi irin wannan mummunan ɗabi'a.
Irin wannan mummunan hali aka wayi gari yau, yana da wuya ka iya lalabawa ka ji inda gaskiya take. Duka malamin da ka riƙo, duka malamin da ka riƙo kana gani cewa ka kama gaskiya, da an tona, an tona, an tona, sai ka ga cewa yana da wahala gaskiyar da yake riƙe da ita ta zarce yawan ƙaryar da yake riƙe da ita. Suka ruɗar da addinin Allah, ta yadda yau wanda bai da ilimi zai iya tsaye ya riƙe baki ya rasa inda zai sa kanshi. Idan ya bi wancan malamin, gobe ta bayyana gare shi malamin ba na Allah ba ne, gobe ya bi wancan malamin, haka za a yi ta yawo da shi kamar ƙwallo, in ya faɗa can ya faɗa nan. Malamai sun lalace ta fuskar da suke ɗiba soye-soyen rayukansu suna haɗawa da ayoyin Allah domin su fitar da hukunci wanda zai dace da abin da yake aji a cikin zukatansu. Wallahi da yawa daga cikin malamai akwai su, waɗanda in dai za a ba su kuɗi, to yau Fir'auna da muka sani akwai ayoyi da dama da suka ce kafuri ne ko? To sai ka samu malamin da in dai ga kuɗi zai iya ce maka ai Fir'auna sahabi ne, ko kuma wani babba ne daga cikin waliyan Allah, don me? Domin an ba da kuɗi ko? A jawo ayoyin Ƙur'ani, a jawo hadisan annabi, sai a jawo son rai, sai a haɗa su, a cakuɗa. Masu ilimi za su iya ganewa kai tsaye, za su iya bambanta gaskiyar da kuma ƙaryar wadda aka cakuɗa a wuri ɗaya, za su iya ganewa. To gama garin mutane fa, kun ga ba za su iya ganewa ba ko? Don shi ne addinin ya ruɗe, ya rikice, kowane malami abin da yake faɗi daban da na ɗan uwan shi. Hasali ma za ka ji rigimar da faɗar da musibar ta ƙare tsakanin malaman ko? To wallahi wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u waɗanda Yahudawa suka yi fice da su, kuma sun lashi takobin lalle sai sun rusa musulunci, kuma za su bi ta irin wannan hanyar su riƙa rusa addinin musulunci. Don shi ne Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi ma al'umma kashedi, ya ce, idan lokaci ya tafi aka dumfari tashin ƙiyama, to za a samu wasu malamai du'atun ala abwabi jahannam. Wallahi malamai ne waɗanda suke da'awa, da'awarsu kuma suna yin ta ne zuwa ga ƙofofin jahannama. Man ajabahum, duk wanda ya karɓa musu wannan da'awar tasu, to ƙazafuhu fiha, za su jefa shi a cikin wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne wallahi duk wani abu da baka taɓa ji ba, wanda can baya iyayenmu da kakanninmu ba su ji ba, yau an waye gari ana aikata shi. Kuma da yawa daga cikin abubuwan da ake aikatawa, ana aikata su ne da sunan musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Akwai malami wanda yake so ya samu shiga ga wani basaraki, to shine yake ba basarakin shawara, ya ce duka abin da zaka sata na dukiyar al'umma, ya ce ka saci wannan abin, amma ka riƙa ba da kuɗi ana yi maka saukar Alƙur'ani, sai ya kasance harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10 ko? To sai ya kasance idan aka yi maka sauka 100 ta Alƙur'ani fa, kaga haruffan Alƙur'ani 315,000 ne ko? To idan ai maka sauka 100, kaga lada 30,000 kenan, lada miliyan 30 kenan ko? Idan kai 315,000 gida 100, kun ga lada miliyan 30 kenan ko? To ai sai waɗannan ladaddakin na karatun a yi amfani da su yinin ƙiyama a biya mutane alhakinsu da aka cinye. Kuma malami ne ke ba da wannan shawarar. Don haka aka komo a kowace safiya sai an yi sabkar Alƙur'ani 30, sabkar Ƙur'ani 100.
Idan an yi wannan sabkar ta Alƙur'ani guda 100, sai a kwashe dukiyar jama'a, mutum da matar shi, a ƙwace matan da ƙarfi, a aurar da ita ga wanda ake so a aurar da ita. Kana da ‘ya, sai dai a zo a baka labari cewa ga ya can an taru, kai aka jira batun ɗar mai auren ‘yarka, idan baka yi ba kuma a halakar da kai. Idan ka yi magana kuma, ai muna saukan Alƙur'ani, don haka muna nan da account wanda za mu biya ku haƙoƙanku a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To haka ake samun malaman su ɗeba ɓangaren gaskiya, su ɗeba ɓangaren ƙarya, su cakuɗa guri ɗaya domin su ɓatar da mutane. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudu wadda muka karanta a cikin Suratul Baqara. Bugu da ƙari, yana daga cikin miyagun al'adunsu shine tsananin kafurci, tsananin rashin son gaskiya. Duk inda gaskiya take, duk inda alkhairi yake, ba Yahudi bai son shi. Shi yasa wallahi babu abin da Yahudawa ke haifar ma duniyar mu ta yau in ba bala'i ba. Kuma duk inda suka jefa ƙafarsu, to ku saurara ɗan lokaci ƙalilan za ku ji an fara yaƙi. Duk inda Yahudawa suka mayar da hankalinsu, to daga ƙarshe bagiren nan za ka ji ana yaƙe-yaƙe, ana kashin al'umma, domin ko su ba su taɓa son alkhairi ba, ko ba su taɓa son gaskiya ba, al'amarinsu ga baki ɗaya shari ne, la haula wala quwwata illa billah. Sai kuma abin da yake cikin wannan ayar wadda muka karanta a yanzu, waton horon mutane da aiki nagari, amma kai ka mance kanka. Za ka yi ma al'umma wa'azi ka ce su ji tsoron Allah, amma kai ba ka tsoron Allah. Za ka ce ma mutane ku yi aiki na alkhairi, amma kai ba ka aiki na alkhairi. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa kana yahudul Madina yaqulu rajulu minhum likaribihi. Yahudawan garin Madina sun kasance ɗaya daga cikinsu yana ce ma maƙocinsa, auli sadiqihi, ko kuma ya ce ma abokinsa, minal muslimina, daga cikin musulmi, usbut ala ma anta alaihi, ka tsayo akan abin nan da ka rayu akan shi, wanda kake akan shi na musulunci, wa ma ya amruka bihi hazar rajul, da abin da wannan mutumin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake horonka da ka aikata. Fa inna amrahu haqqun, sai su ce ma musulmi, wallahi al'amarin Annabi Muhammad gaskiya ne. To ga su suna horon mutane da abi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa gaskiya ne, shin me ya hana su su bi shi? Kun ga abin da suke faɗi yana kaura, yana warware abin da suke aikatawa ko? Za su iske ka musulmi su ce wallahi ka tsayu akan abin nan da Muhammad ke karantar da kai. Gaskiya ce yake karantar da kai, kuma shi manzon Allah ne. Sai ka ce to kufa, sai su ce mu kan ba za mu iya imani da shi ba. Muna da wannan alƙawalin za mu yi faɗa da shi har ƙarshen rayuwarmu. La haula wala quwwata illa billah. To wannan tana ɗaya daga cikin mafi munin al'adu da kuma aqidu na Banu Isra'ila, wato Yahudu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ta'amuruna nasa bilbirri, e ashe ya ku Yahudu, kuna horon mutane bilbirri da aiki nagari. Albirru shine alkhair. Kuna cewa mutane ku riƙa sadar da zumunci, ku riƙa fitar da zakkar dukiyoyinku, ku tsaye da sallah, sa'an nan ku je aikin haji, ku yi azumi, ku yi sadaka, ku yi al'amura na addini daban-daban. To, amma idan aka kalli rayuwarku sai a ga cewa kuna aikata akasin hakan ne. To shine Allah ke tambaya tambaya ta musu, in ya zuciyarku za ta iya nutsuwa da ku riƙa horon mutane da aikata aiki nagari, alhalin kasancewar ku a karan kanku ba ku aikata shi? A ta'muruna nasa bilbirri watan sauna anfusakum.
Kuna horon mutane da aiki na gari, amma ku manta da kawunanku. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo muni da hadisi a wata fuska hadisi mauqufi, a wata fuska ko marfu'i. Shine hadisi na 5761 a littafin Sahihu Ibn Hibban, kuma shine hadisi na 6761 a cikin littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Bugu da ƙari shine hadisi na 461 da 592 a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yubsiru ahadukum qazatan fi aini akhihi, shin ɗayanku yana iya ganin ƙazamta wadda take cikin idon ɗan uwan shi, wayan saljis'a fi ainihi, amma ya mance da kututturin iccen da ke cikin idon shi? Kana iya ka hango wani ɗan guntun kare haka wanda ya shige mawa ne ga ido, ka ce ya cire karen nan, ko wace ƴar ƙazamta haka, amma kana da kututturin icce cikin idon ka baka gana ka ba. Bi ma'ana kana horon mutane su daina aikata nasu laifuffuka, alhalin kai karan kanka kana da manyan laifuka waɗanda kake aikatawa waɗanda suka fi nasu. To ina hankali yake a cikin aikata haka? Domin dai duk wanda ka hora ka ce ya yi aiki nagari, abin da ake iya fahimta shine kana so mishi alkhairi ne ko? Domin ya mutu ya tashi a cikin salama, ya wayi gari daga cikin 'yan aljanna a yinin kiyama. To ya za ka soma wani alkhairi, kai ka ƙi soma kanka? Ka zaɓar ma wani aljanna, ka zaɓi wuta kai da kanka? Anya ko akwai hankali da basira a cikin haka? Kun ga babu shakka babu hankali babu basira a cikin aikata haka. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Ibn Hibban ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 53. Bugu da ƙari, Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin littafin shi na Ash-Shu'ab, hadisi mai lamba 4966. Bugu da ƙari, hadisin yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 129. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lailata usriya bi marartu ala nasin, a daren da aka yi Isra'i da ni, na shuɗe ga wasu mutane. Mun san Isra'i ko? Tafiyar nan da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare zuwa masallacin Baitul Maqdis daga masallacin Ka'aba. Ita kuma Mi'raji daga masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. To sai ga baki ɗaya a yi amfani da suna Al-Isra ga tafiyar da aka yi daga masallacin Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis, da kuma tafiyar da aka yi da masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. To a cikin wannan tafiyar Annabi ya ga ayoyin Allah daban-daban, wanda ya ga Annabi Ibrahim ko tare da ‘ya'yan musulmi waɗanda suka mutu ba su cimma shekaru na balaga ba. Ya ga wata tsohuwa tana ta kiran shi, har Annabi zai tsayawa kusa ga tsohuwan, sai mala'ika Jibril ya ce, a'a, mu je, mu je, mu je. Duk abin da Annabi ya gani ya je ya tsaya, sai mala'ika Jibril ya ce mu je. Daga baya ce, ya Jibril, mun ga tsohuwa tana neman taimako, zan tsaya in taimake ta, kace mu wuce. Ya ce, ai wannan tsohuwar ita ce duniya, kai ko baka kasance cikin 'yan duniya ba, don haka ka ƙyale ta mutanenta su taimake ta. To a cikin wannan tafiyar an je da Annabi sallallahu alaihi wasallam gun wasu al'umma, shi na ce lailata usriya bi marartu ala nasin, a daren da aka yi tafiya da ni na shuɗe akan wasu mutane waɗanda tuqradu shifahuhum bi maqaridin min narin, waɗanda ana kwalfe bakinsu Nan tun daga laɓatansu har zuwa ga fuskarsu, sai a sanya wani almakashi haka ko wani abu mai kaifi, sai a riƙa sa ana kyakkece bakinsu. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan abin nan da ake amfani da shi a kyakkece bakinsu min nari, na wutar jahannama ne, wadda wallahi rana ga ta nan da muke kallo, wadda babu shakka mun san rana ta fi wutar da muke hasawa zafi ko? Sai ka duba, sai an hasa wuta ta gashin raguna ga sallah, ka dubi wannan wutar, da za a jefa mutum ciki ya kake gani? To rana ta fi ta zafi, to ranar ma za a ɗauke ta a yinin kiyama a ƙona ta a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Wadda masu aune-aunen malaman kimiyya ke cewa zafin rana shine 20 million degree Celsius. Ruwan zafi ko komai tafasar su, zafin su shine 100 degree Celsius. Don haka tafasashin ruwan zafi ma'aunin zafin su 100 ne. Ita ko rana ma'aunin zafin ta miliyan 20 ne, internal temperature nata. Tana da external temperature na 6000 degree Celsius. To wannan ranar kadiba za a ƙona ta a wutar jahannama. To a ciki ne fa za a fitar da wannan almakashin ko wannan ƙarfen mai tsananin kaifi, ya yi jajir, wutar jahannama ce ta ƙona shi ya yi jajir. Sa'an nan a riƙa yankan bakunan waɗannan da suke wa'azi ba su aiki da abin da suke faɗi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa qultu ya Jibril, man haula? Sai na ce, ya Jibril, shin wai waɗannan mutanen waɗanne mutane ne? Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, ha'ula'il khutaba min ahli duniya ya'muru an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitaba afala ya'qilun. Mala'ika Jibrilu ya ce, waɗannan fa su ne masu yi ma mutane ba, masu yi ma mutane wa'azi, suna wa'azantar da mutane, suna horonsu da su yi aiki nagari, amma su suna mantawa da kawunansu. Ka ce mutum ya yi gaskiya, amma kuma kana cikin sahun gaba na maƙaryata. Ka ce mutum ya yi kyauta, amma kana cikin sahu na gaba cikin marowata. Ka ce mutum ya riƙe amana, amma kana sahu na gaba cikin azzalumai. To kaji yanda za a yi ma waɗanda ke horon mutane alkhairi amma ba su aikatawa. Tun gabanin aje da su yinin kiyama, a cikin kaburburansu za a riƙa sa almakashi na wuta ana tsatsaga laɓuttansu har zuwa ga kumatunsu, jini ke zuba. Sa'an nan ka dubi yanda almakashin yake na wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi aiki da abin da muka karanta, sa'an nan mu yi aiki da abin da muka karantar, kada mu kasance fitila, mu ƙona kawunan mu sa'an nan mu haskaka wasu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi, yace masalul lazi yu'allimu an-nasa alkhaira wa yansa nafsahu ka masalis siraj. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace kwatankwacin mutumin da ke karantar da mutane alkhairi amma kuma yana mantawa da kanshi, to haka yake kamar fitila. Wannan hadisin ka duba littafin at-targhib wa tarhib na Imamul Munzari, hadisi na 3513. Haka ma silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 5831. A wata ruwayar ta Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masalul lazi yu'allimu an-nasa al-khaira wa yamsa nafsahu masalul fatila yudi'u lin-nasi wa yukhriqu nafsahu. Kwatankwacin mutumin da ke karantar da mutane alkhairi amma kuma ya manta da kanshi, shi bai aikata alkhairin, to kamar fitila ce wadda take ƙona kanta ta haska ma wasu ko? Mun san fitila in ta kalanzir ce tana ƙona man da ke cikinta ko?
Da kuma lagwaninta, sa'an nan ta haska ma wasu. Kendur zai ƙona kan shi ya haska ma wasu ko? Haka ma sauran fitillu, wata za ta ƙona batir don ta haska ma mutane. To haka ne za su ƙona kawunansu domin su haska ma wasu, wanda wannan yana daga cikin mafi girman wauta. Ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 5837, za ka tarar da wannan hadisin. Dan shi ne Allah Maɗaukakin Sarki a Suratu Safi yake zargi ga waɗanda suke horo da aiki nagari amma suna saba ma abin da suka yi horon. Yace, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku muminai, lima taquluna ma la taf'alun, shin dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Dan me za ku ce ma mutane ku yi horo da aiki nagari, ku hannu daga mummunan aiki, amma kuna aikata akasin haka? Dan me kuke aikata haka? Kabura maƙatan inda Allahi, abin fushin ya girma a gurin Allah. Fushin ya girma, abin kunya ne babba a gurin Allah. An taqulu ma la taf'alun, na ku riƙa faɗin abin da ba ku aikatawa. Kun ga wannan bulaliyar yau ga malamai ake yin ta ko? Waɗanda suke horo da aiki na gari amma suna mantawa da kawunansu, la haula wala quwwata illa billah. Har ma wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗan lelen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mahaifin shi ɗan lelen Annabi Muhammad ne. A cikin sahabbai babu sahabin da sunan shi ya fito a cikin Ƙur'ani in ban da mahaifin wannan sahabin. Wannan sahabin shine Usama, mahaifin shi kuma shine Zaid, wanda jiya na ɗan taɓa bayani akan shi ko? Usama bin Zaid, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a yinin ƙiyama bayan an kammala hisabi, ‘yan wuta na wuta, ‘yan aljanna na aljanna, to za a zo da wani mutum fayyul kafin nari a jefa shi a cikin wuta. Idan an jefa shi cikin wuta, cikin shi zai tsage. Idan ya tsage, hanjin shi da dukkanin kayan cikin shi za su fito. Ga kayan cikin ga ƙasa suna ci da wuta. Maimakon abin da ke cikin kayan cikin sai ka ƙaddarta fetur na aka cika da su ko? Kun ga wuta ba randa za ta mutu kenan ko? So haka ne ga su suna ci da wuta, shi kuma yana zagaye yanda dokin alewa ke zagaye, haka yana zagayen kayan nashi. Yana haka sai ‘yan wuta su kewaye shi. Faya kuluna ya fulanun, sai ‘yan wuta su ce ya kaiwa ne, malaka, e me ya same ka? Alam takun ta'muruna bil ma'rufi wa tanha anil munkar? E baka zamo kana horo da aiki na gari ba kuma kana hani da mummunan aiki? Ya aka ka faɗo a wannan gurin? Fa ya ƙulu bala, ya ce e babu shakka na kasance ina aikata haka, sai dai qad kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi, na zamo ina horo da aiki nagari amma ban zo ma aikin nagari, wa anha anil munkar, kuma ina hani daga mummunan aiki, sai dai wa atihi ina zo mishi. Yace wannan shine dalilin da yasa aka bambanta ta wa azaba da ta sauran mutane a cikin wuta. Sai ka duba fa dukkanin nau'in da ke ga azabar da ke cikin wuta, ‘yan wuta sai sun ga azabar malamin da ke horo da aiki na gari bai aikatawa, sai sun ga azabar shi ta zarce tasu, har ma suna mamaki wai laifin me ya aikata ake mishi azabar da ta fi tasu. Ashe kun ga ko a cikin wuta mai general ne ko? Ba ƙaramar azaba ke gare shi ba, la haula wala quwwata illa billah.
Imamul Muhaddisin, wato Imamul Bukhari, shi ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 3267, da dubu Imamu Muslim hadisi mai lamba 2989. Bugu da ƙari, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru tahtal Mihna, wato Imamu Ahmad, hadisi na 21,277. Kuma hadisin yana littafin Sahihul Jami, shine hadisi na 8,022. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Don haka ashe malamin da ke horo da aiki na gari shi bai aikatawa, yana hani da mugun aiki amma kuma yana aikata shi, to babu shakka ya taɓi, ya yi hasara. To sai dai malamai sun ce, shin wannan yana nuna gabanin ka fara amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, shin sai ka zama ma'asumi ko ƙaƙa? Domin ko wani zai ga malami yana aikata wani aiki mummuna ko? Ba mamaki ya ga kyakkyawan aiki 1000 ga malamin, amma sai ya ga mummuna ƙwara ɗaya, sai ya riƙi mummunan ƙwara ɗaya ya watsar da waɗancan 1000 ɗin. Shin dole ne sai malamai sun zama ma'asumai? Muhammad Saleh Al-Usaimin yake faɗi a littafin shi na Tafsirus Samin, yake babu shakka malamai ba ma'asumai ba ne, ko ba sai sun zama ma'asumai ne ba sannan suke fara wa'azi. Yace za su yi wa'azi duk da yake suna da nasu kurakurai, sai dai ɗan kure na yau da wancan ƙarami idan an haɗa ba za su isa su jefa mutum cikin irin wannan ba. Ana magana ne kan malamin da ya doge kan aikata miyagun ayyuka, alhali yana cewa mutane su bar aikata miyagun ayyuka. Malamin da ya doge kan ƙin aikata ayyuka na gari, alhali yana horon mutane da su aikata ayyuka na gari. Yace don haka kada gama garin mutane su riƙa ganin malamai, kai kana aikata aikin na haram, kila sai ka ga malamin ya rabo ka ga aikin, sai ka ce malam yanzu har da ku, sai ka koma cikin al'umma kana malam wane ya lalace, ka ce da kai da malam wane kun lalace, domin kai ma aikatawa kake yi ko? Domin babu wani ƙur'ani da aka saukar aka ce ga dokar malamai, ga dokar waɗanda ba malamai ba. Balantana ya zan halal gare ka haram ga malami. Sai dai duk da yake wasu malamai sun ba da misali cewa kwatankwacin malami da wanda ba malami ba tamkar mutane biyu ne. Malami yana sanye da farar jallabiya wadda farinta hasheƙi yake yi, shi kuma gama gari wanda yake jahili yana sanye da tufafi irin na masu yankan nama, mahauta ko da kuma masu gyaran mota, kanikawa haka, tufafin sun ɓaci da baƙin mai da jini da sauransu. Suna tafiya sai wata mota ko wani abu sai ɗan bugi ruwa waɗanda suke kwance a hanya, sai su zuban ma kowane ɗaya daga cikinsu. Idan aka ci gaba da tafiya, mutane ba za su ga waccan ƙazamtar wadda ta zuba ga jikin wancan bakaniken ba ko? Za a fi ganin munin ta jikin malamin. An fahimci wannan? To haka malami yake, idan ya aikata mummuna aiki, babu shakka mutane za su fi ganin munin wannan lamarin bisa ga su ga jahili ya aikata. To sai dai duk da haka, da malamin da jahilin shari'a ɗaya ce Allah ya saukar, wanda duk ya saba mata Allah Maɗaukakin sarki zai mishi hisabi a yinin kiyama. Don haka wannan ita ce ɗabi'a ta bakwai ta Yahudu, yin amfani da ilimin da Allah ya ba su su yi horo da aiki nagari amma kuma su ba su yi, su yi hani da mugun aiki amma kuma ba su da abin da suke aikatawa tamkar shi. Wanda da waɗannan al'amuran ne suka rantsa duniya ba za ta ƙare ba sai sun ga baya ga addinin Musulunci. Shi ko Allah ya ƙi, ya ce wallahi zai yi ta dasa da shanshi a cikin addini. Mutane ne waɗanda ake kira garasullahi, Dashen Allah, Allah zai yi ta dasa su. Don haka babu lokacin da za a wuce face akwai malamai da suke kira. Sai dai ya kasance mafi yawan jama'a, majority, sun manta da addinin Allah. Domin ko wannan yana daga cikin target ɗinsu, yana daga cikin abin da suka mayar magaba. Za su kafa gwamnati ta duniya inda ba Yahude shine shugaba. To babu abin da ke zaman musu matsala face musulunci, don haka za su gaba ga musulunci. Har ma kamar yadda na taɓa karantawa a shekara 2 da suka wuce, cewa sun ce za su yi amfani da makamai guda uku wajen cimma burinsu. Makami na farko suka ce su ne shugabanni, li'annan nasa ala dini malikihim, saboda mutane a koyaushe suna kan tafarkin shugabanninsu ko? Wanda ke baka gero ai maka kunu, ko kuma ai maka fura ko? In ai maka haihuwa shi ke baka rago, ashe ko in maye ne, kai ma za ka shiga mai Tanko? In mai yankan kanu ne, kai ma yankan kanun za ka yi, saboda fara ɗaya kuke rabawa, abu ɗaya kuke, kana son shi kana bin shi, yana son ka yana baka, ko ba haka ba? To bisa ga wannan ka'idar suka ce za su riƙe shugabanni ya kasance ko yaushe a kowace al'umma ba za su bari a naɗa shugabanni waɗanda suke nagari ba, ta hanyar su ne za su iya ɓata dukkanin al'amarin al'umma. Suka ce na biyu ko sai mata, da su ake amfani, saboda sun fi kowa saunanci a cikin al'umma ko? Babu mutane waɗanda kake ganin girman jikinsu, kamar da hankalinsu sun shekara 50, amma tunanin yaro ɗan shekara 19 ba mamaki sai ya zarce nasu. Malamai suna ba da misalin al'amarin da ya shafi mata, cewa akwai wani mutum wanda ya sai wani irin ƙaton fili, yana nan yana ta gyaran fili, yana faɗin ya samu gona wadda zai yi noma, bana kan za a samu abinci. Ana cikin haka fa sai ya tono ta jikka, ko da ya duba ya ga ƙatuwar jikka ce wadda bai iya ɗaukar ta ma ya aza bisa kai, yana buɗawa sai ya ga sulallan zinari ne. Sai ce waton dai bana kenan ta wuce noma. Sai ya biɗe jakunan shi ya raba zinarin biyu ya aza musu. Ya je gida ya yi dabara sai ya gina ya turbuɗe zinarin ya ɓoye shi. To yana a haka sai ya shiga shawara, to idan na mutu fa zinare na ana iya sayar da gidan nan, wani ya zo ya tona ya same shi kamar yadda wani ya mutu ni ma na tsinta. To wa zan faɗa ma a san da cewa zinare na nan ko bayan na mutu? Sai ce to ko matar shi zai faɗa ma? Sai ce kai, idan na faɗa ma mace fa na san halin mata, akwai su da rauni matuƙa. Ya ce to babu abin da za ni a nawa tunanin face in jarabta matan nan tau, idan na same ta da riƙon sirri to zan faɗa mata, idan ku ba ta da riƙon sirri to ba zan faɗa mata ba. Sai je kasuwa da daddare ya so ƙwai, da ya so ƙwan nan sai ya shigo da shi gida ya ɓoye. Bayan ya kwanta sai ya kai shi gefen filo ya aji. Da gari ya waye an yi kiran asuba ya tashi, sai ya zaune ya tagumi. Matar da ta tashi ta ce lafiya, na ga ka kwanta cikin farin ciki, yanzu kuma ka tashi tun daga asuba kana tagumi, me ke faruwa halan? Ya ce ai wata ƙaddara ce da Allah ya ɗora mini, kuma babu bawan da Allah zai ɗora mu irin wannan ƙaddarar face ya yi abin da na yi. Ita ce ka faɗi mana. Ya ce to za ki ɓoye mini sirri na, ba za ki faɗa ma kowa ba? Ta ce wallahi na rantse da Allah. Ya ce ƙara, ta ce na rantse da Allah. Ya ce ƙara, ta ce na rantse da Allah ba zan faɗa ma kowa ba. Ya ce to shi kenan. Ya ce to Allah ya jarabce ni da wata rashin lafiya, ke gani nan ɗan adam nake amma kuma ƙwai nake yi, ga ƙwai nan gefen gado. Ko da ta duba ta ga ƙwai, ta girgiza kai. Ya ce to ni dai na tashi daga can masallaci za mu yi karatu sai in wuce gona.
Sai maraice in na dawo. Safiya na da wayewa sai ta kira wata, ta taka bangon gida ta kira makwabciyarta. Ke ji abin da ke faruwa? To sai in kin ɗauki alƙawalin za ki riƙe mini sirri. Don sirrin mijina ne. Ta ce na ɗaukan miki alƙawali yadda ke riƙe ma mijinki sirrin shi, haka ni ma zan riƙe miki naki. Don haka abin mamaki sai ta faɗa mata, ta ce wallahi mijina ƙwai yake yi. Ta dafe baki, ƙwai ɗan adam? Ta ce wallahi ƙwai yake yi. Ta ce ni na gani da ido na sai da ya ƙwannan. Maƙociya ta taka ita kuma ta kimtsa ta je wajen maƙociyarta, ta ce in baki wani labari, to amma sirri amana. Ke ɗauki alƙawali za ki riƙe sirri? Ta ce ta ɗauka. To wallahi mijin wance ƙwai biyu yake yi kullum. Haka aka ci gaba, ita ma ta ɗauka ta je wajen maƙociyarta ta gaba, ita sai ta ce ƙwai 10. Haka suka yi tayi har sai da ƙwai ya koma 100. Ko da ƙwai ya koma 100, labari ya biya gari, da safe zuwa marice, har sarki ya samu labari. Bawan Allah yana gona yana noma, sai aka aiko mishi da wakilin sarki. Da dogarawa sarki na neman shi. Ya ce me ke faruwa? Aka ce sai ka je ka ji. Da ya isa ya faɗi ya gaida mai martaba, ya ce me ke faruwa? Sai mai martaba ya ce mishi kai ɗan adam ne? Ya ce ni ɗan adam ne mai martaba, ai an san gidanmu, an san iyayena da kakannina. Ɗan adam ko bai haifuwar komai sai ɗan adam. Sai ce ya aka yi kana ɗan adam kuma a kullun safe sai ka kwai 100? Sai ya rufe baki, kwai 100? Ya ce sai ka yi bayanin yadda kake ƙwaya ƙwannan. Ya ce to wallahi mai gari bari in faɗa maka gaskiyar magana yadda take. Gaskiyar magana shine ina noma, ina gyaran sabuwar gonar da na sayi, sai na tono ta jikka na ga sulallan zinari, sai na kai gida na turbuɗe. Sai na yi tunanin to ai ta yiwu in mutu tun gabanin in yi amfani da kuɗin nan. To idan na mutu aka sayar da gidan, ai wani zai zo ya tone, yadda ni ma wani ya mutu ya bari a cikin gona na zo na tone. Sai na ce bari in faɗa wa matata. To amma daga baya sai na yi tunanin idan na faɗa mata ba mamaki ta tona asirin al'amarin, don haka sai na ɓoye mata. To shine sai na samu wannan dabarar in gani shin ko za ta iya riƙe sirri ko ba za ta iya riƙe sirri ba. Sai na je kasuwa na sawo ƙwai, na kawo gefen hilo na aji. Da gari ya waye na ce mata ta riƙe amana. Ta yi mai rantsuwa, ina ki ƙara tana ƙara rantsuwa cewa ba ta faɗa ma kowa. Na ce mata to ƙwai ni kai, bai in gani shin za ta tona ko ba za ta tona ba. Sai sarki ya fashe da dariya, mutane suka yi ta al'ajabi. Daga ƙarshe sarkin ya ce to tunda dai har haka ta faru, to dukiyarka ka riƙe, ba za mu karɓe ba. To kun ga sha'anin mata ko? Don haka duk lokacin da ake son a ci wani abu a duniya, to mata suna daga cikin makaman da ake amfani da su. Ko da ko abin zai zama halaka ga kansu, to za su iya aikata shi. Sai kuma ƙananan yara waɗanda su ma ake amfani da su. Duk da yake ana gwadin lokaci ko? To amma dai su ƙananan yara kamar yadda muke gani a yau, kusan kashi 87 cikin 100 ko 90 an juyar da su, an mayar da su Yahudawa ko? Waɗanda su ne manyan gobe. Wanda ke son ya ga yadda Yahudawa ke amfani da ƙananan yara wajen lalaci, to idan dare ya yi kada ya yi bacci, sa'an nan kada ya yi ƙiyamun laili, ya buɗe Facebook, ya je ga Twitter da makamantansu, abin da nake faɗi yanzu zai tabbatar da shi ba tare da wata ainihin gardama ba. Wanda ya shiga ya ga yadda ake gwadin hotunan matan musulmi tsirara, wallahi zai tabbatar da haka. Akwai fotunan da suka yi talla kwanakin baya har ga wayoyi. Yarinya musulma tana tsirara tana wanka, Ba za ta kasa kai shekaru 20 ba. Shi kuma wani yaro ba zai kasa 25 ba, shi curan ya ta yake yi. Ga ta tsakiyar gida tsirara tana wanka, ana ɗauka har ta shiga cikin ɗaki ta sanya suturanta, ana cewa ta gwadi wanga ɓangaren jikinta, ta gwadi, ta yi kaza ta yi. Musulma Hausa yake yi, Hausa take yi. Wanga ya isa ya kasance muna ainihin dalili na tabbatar da cewa cikin makaman Yahudu wadda babban nukiliya ita ce mace, to akwai bindiga AK-47, su ne samari ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya tsare mu, ya karɓi badodinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaya ke cewa kwanakin baya da suka wuce, 2 ga watan Ramadan, kaya bayani akan tarihin ƙwallo, wanda ya nuna mana cewa tarihin san baya da kyau. To wai shin malam, menene hukuncin ƙwallo, kallon ƙwallo da muke yi a wannan zamani?
To kamar duka dai sauran malamai waɗanda suka san abin da suke yi, lalle hukuncin ƙwallo shine haramci, sannan haramcin yana bisa mataki-mataki. Akwai haramci wanda ke son har ya taɓi imani yana a cikinta. Idan ka samu littattafai na malamai, musamman malamai na wannan zamanin, za ka ga zantutukan da suke yi game da al'amarin da ya shafi ƙwallo. Kuma idan ka samu littattafai na malaman da suka shuɗe, ka samu Iktida'us Siratil Mustaqim, za ka ga yana bayani akan saba ma Yahudu cikin al'amuransu ga baki ɗaya, wanda idan ka ɗauka ka auna da wannan ƙwallon, sai ka tarar da cewa kamar yau ne malamin mai wannan littafin ya rayu, alhalin kasancewar ya zarce shekara 700 a cikin ƙasa. Don haka babu shakka ƙwallo haram ce. Duka wani malami wanda ya san abin da yake yi, to ba zai kasa ba ta hukunci na haram ba, wanda wani malamin ma yana iya ya ɗago abin ya girmama cikin zuciyar shi har ya wuce haramci da hukuncin ita wannan ƙwallon. Don gaskiya tana da sharora daban-daban da suke ƙumshe a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu ce, a duk lokacin da za ka buɗe tafsiri kakan ce Annabi Isa kalman Allah kuma ruhin Allah. To malam, ina neman sani akan zama ne kalmar Allah.
To Allah ya faɗi cewa kalma ta ce ko wadda zai jefa zuwa ga Maryam. An fahimci wannan, haka ma ruhin Allah shi ma Allah shi ya faɗi. Don haka wannan kalmomi ne guda biyu waɗanda Ƙur'ani ya tabbatar da su, ba ƙirƙirwa na yi ba. Allah ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke cewa shin ko a cikin tarihin musulunci akwai wanda aka taɓa haihuwa haddace da Alƙur'ani ba tare da ya koya ba?
To, ni kan dai ban san shi ba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam na san ko ya yi ko? Ya ce mala'ika Jibril ya iske shi a cikin kogon Hira. Ya ce fa akhadhani fa gattani hatta balaga minni al-jahadu thumma arsalani fa qala iqra qultu ma ana biqari fa akhadhani thaniya fa gattani hatta balaga minni al-jahadu thumma qala iqra qultu ma ana biqari. Aka aikata haka har sau uku ko? Sannan Allah ya ce inna sanulqi qawlan saqila ko? To tunda za a jeho ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zance mai nauyi, sai aka ce ya bar motsa bakin shi, kiyaye Alqur'ani a cikin kanshi da kuma tabbatar da shi a cikin zuciyar shi na Allah ne. Don haka ya bar gaggawa. Hadisi Abdullahi dan Abbas ne ko? Yana cikin Bukhari, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'aliju min at-tanzil shidda. Annabi na shan wahala wajen karɓar Qur'ani ga hannun mala'ika Jibril. Fa kana mimma yuharriku shafatahu ko? Ya zama yana cikin dalilan da yasa yake motsa leɓen shi, ana karanta mishi yana karantawa.
Sai aka dakatar da shi da yin wannan, cewa in ana faɗa mishi karatu ya saurara ko? To, la tuharrik bihi lisanaka, aka saukar da wannan ayar, kada ka motsa harshenka da alqur'ani, lita'jala bihi, domin kai gaggawa ga kama qur'anin da kuma haddace shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tattara qur'ani cikin kirjinka haƙi ne gare mu ya kai Annabi Muhammad. Haka ma mu baka dama ka karanta shi daidai yadda an ka saukar da shi. To kun ga shi ma annabi wahala yake sha wajen saukar wahayi ko? Don haka kowa sai ya wahala sa'an ne yake iya haddace Qur'ani. Sai dai wani zai fi samun wahala bisa ga wani, ya danganta tun daga yadda Allah ya halicci mutum ko da kuma yanayin da ya rayu a cikin shi. To amma babu wanda zai yi karatu bai wahala ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Har dai yau muna ƙara tunatar da mutane cewa ana neman dai ci gaba da taimakon nan, saboda har ila yau kuɗin ba su kai ba gaskiya abin da ake so a haɗa. Akwai ma'aikatan talabijin NTA waɗanda mun ba su wani abu ko mai ƙarfi, amma duk da haka nan suna barazanar kamar za su ma daina sa karatu saboda ba i da cika musu kuɗaɗensu ba. Har sun kai ga dai yanke hukuncin ranar Atanin duk yadda muka yi shine ƙarshe, in mun ba su su ci gaba, in ba mu ba su ba kuma za su dakata. Jiya da dare muka yi wannan maganar, babu ko shakka. Sa'annan dai ga sauran ɗawainiyoyi da ake ta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.